Wato Turawa ta kowane fanni sai sun ga baya ga wannan Confédération na AES. Algeria ta yi muna walakanci wanda ta kawo mutanen Afirka, 'yan Afirka, ta zube su cikin Sahara. Domin menene? Domin ta ga wannan ƙasashe namu na AES sun fusata, sun hasala, har a yi wani tashin hankali wanda wannan Turawa ne suke bibiwa baya gare su, suke haddasa wannan bila'i da suke nan gaima 'yan ƙasashenmu. Yanzu ya komo ƙasar Libya. A nan wannan gari da kuke gani Sabaha ne. Sabaha ne ya wuce irin kame-kamen da ake yi na a ce mutane ba su takardu. Mutane ne kamar yadda kuka gani, iyalai ne, mata ne masu aure, ma'aurata, kuma 'yan Nijar ne da sauran 'yan Mali da sauransu, wanda suke ma'aurata ne, ba wani abu suke ba, zama aure suke. Sai a zo a hidda su, a zo a kashe gidan, a kwashe kayayyakinsu, ai musu walakanci. Akwai majiyar da ta zakon muna da cewa mutum 200 sun mutu, an kwashe mutane, an kashe musu mahallan inda suke zamne, an kwashe musu arzikinsu, an zo an kai su cikin cunkoso. An ce mutum 200 sun mutu a cikin garin Sabaha, Sabaha cikin ƙasar Libya. Ina kira ga 'yan Nijar waɗanda suke niyyar tahowa Libi, to ku raba kanku da tahowa Libi, ku raba kanku da tahiya Algeria. Da Allah mai karatun ta natsu. Akwai ƙasashen da ake zuwa a nemi kuɗi cikin kwanciyar hankali, kamar su Cote d'Ivoire, kamar su Senegal da sauran ƙasashe, su Gabon, su Cameroon, kai har Najeriya da sauransu. Ɗan Nijar kana iya zuwa ka yi biɗakka, ko kuma cikin ƙasa ka yi biɗakka cikin kwanciyar hankali. Wannan ƙasashe da kuka gani na Larabawa, Turawa ne suke sa, tunda mun gani akwai base militaire américaine, akwai base militaire française wadda take cikin wannan ƙasa ta Libya. Yan su yi wani abu ne na ya za su ganin su harma wannan ƙasashe namu da yaƙi. Bari su amfani da wasu ƙasashen mu makwabta wanda muke da makwabtaka da su, bari su sa a gallaza muna, a yi muna walakanci, a yi muna wani abu wanda shugabannin namu uku, le président de Faso, Capitaine Ibrahim Traoré, namu président Abdurrahman Tchiani, général d'armée, président du Mali, général d'armée Assimi Goïta, su fusata sai su ce su yanzu za su iya wani fusata irin walakancin da an kai muna, su ɗoka muna hansa, ko kuma su yi wani abu wanda zai ɓata dangantaka tsakanin wannan ƙasashe da wannan ƙasashe namu, wanda Turawa za su shigo ta bayan wannan ƙasashe su yi destabilizan ƙasashenmu. Wannan saƙo ina son da Allah duk wani ɗan gwagwarmaya wanda ya ga wannan saƙo ya iza shi ya je gaba. Da Allah 'yan Nijar, mu yi mu hankali. Wannan ƙasashe ba dole sai mun zaka wurin neman kuɗi ba. Mu da a cikin wannan ƙasashe muna fama ne Allah ya ba mu abin da mun ka tai gida, ba wai muna son zama cikin wannan ƙasashe ne ba. Wallahi yanda nake son ni in tahi Nijar, da niya da abubuwan da na wadata in tahi Nijar, na yi imani da Allah yau da sai na bar ƙasar Libi. Da haka kiran da nake ga 'yan uwana 'yan Nijar, wallahi wannan walakanci yayi yawa. Mutane ku zo cikin gida, gidan ma'aurata. Na farko ba su suka zaka da gidajen ba, Larabawa suka ba su gidaje. Kenan in wani abu ne kuna so ku kori mutane ko ku hidda su, ku ga waɗanda sun ka ba su gidaje, ku ce kun ba su lokaci su hidda waɗannan mutane. Mutanen za su sanin abubuwan da za su yi, in gida za su taya su taya su gida. Amma a ishe mutum cikin gida, akwai waɗanda sun hita daga Tripoli sun tayi Sabaha za su taya gida, an kama su, an zo mata ne da yara ƙanana, an zo an cunkusa cikin maza da mata duka, an zo an kashe musu gidaje, an kwashe musu abubuwan da suka tara. Wannan walakanci haɗina wallahi, trop c'est trop, trop c'est trop. Muna kira ga 'yan Nijar waɗanda suke buƙatar zawa Libya ko suke buƙatar zuwa Algeria, da Allah mu kanmu karatun ta natsu, mu kanmu karatun ta natsu. Waɗannan ƙasashe Allah bai rubuto muna da cewa tilas sai mun zo cikin ƙasashen ba. Allah bai rubuto muna da cewa tilas sai mun yi rayuwa da wannan mutane ba.
Kenan abin da muke so, kada 'yan Nijar ku ta tahowa cikin ƙasar Libya. Kun ga dai irin walakancin da aka yi. Mace aure, aure yana da daraja, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma a cima mutane mutunci hakan ga, a zo a kwashe su, mutane ba su, watakila wani na kwanciya da iyalin shi, watakila iyalin suna abun nan, a zo a hidda su, a zo a sa cikin cunkoso, a kwashe musu arzikinsu. Kai, wallahi ku ji tsoron Allah. Mahukumta, ku ji tsoron Allah na Libya. Abubuwan da kuke yi trop c'est trop. Wallahi wannan ku bar raida da Turawa suna son su raba mu hulɗar mu tsakanin mu da ku. Muna da hulɗa ta ƙwarai tsakanin mu da ku. Kada ku raida Turawa su zuzzura ku da wannan abubuwa. Wallahi Turawa maƙiyan ku ne. Ku sani Niger masoyar ku ce, ku sani Mali masoyar ku ce, ku sani Burkina masoyar ku ce. Ba ku da wasu masoya nan cikin Afirka, wallahi sai 'yan Afirka nan noir da kuka gani. Wallahi mu ne masoyanku. Libya mu ne masoyanku, Algeria mu ne masoyanku. Kada ku da Turawa su shigo su raba mu tsakaninmu da ku. Ina kira ga 'yan Nijar wanda yake son ya taho Libi ko ya tahi Algeria, wallahi mu yi mu karatun ta natsu. Wannan walakanci ya isa. Ina kira ga shugaban ƙasar mai daraja Abdurrahman Tchiani. Wannan abu duka Turawa na yin shi ne domin su raba mu, su sa ku fusata, ku ɗau wani mummunan mataki wanda zai tarwatsa ƙasashenmu na Sahel na AES. Yan uwa, ina kira ga duk wanda ya ga wannan bidiyo ya watsa shi ya zo ko ina, domin bidiyo ne wanda ya kamata 'yan Nijar mu gani. Bidiyo ne wanda ya kamata, Sabaha ne aka yi cikin garin Sabaha. Can na ake wannan karan aiki wanda bai dace ba a ce musulmi dan uwanka musulmi yana sallah yana Allahu Akbar, ka zo kai mai irin wannan abu. Allah ya sa mu dace. Amin ya hayyu ya qayyum.